Alhamdulillah, summa salatu wassalamu ala as'adin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Muna cikin kitab Arba'una Hadith, za mu tashi hadisi na 10. Alhadithul ashir, hadisi na 10, shi ma hallau Abdurrahman bin Sakhar mai suna da Aba Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Mala ya ce an Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce inna Allah ta'ala tayyib, Allah maɗaukakin sarki mai tsabta ne, mai tsarki ne, la yaqbalu illa tayyiba, baya karɓa cikin maganganu da ayyuka illa tayyiban, sai abu mai tsabta mai tsarki. Wa inna Allah amara almu'minina, kuma tabbat Allah yayi ma mu'minai umurni bima amara bihil mursalin, da abunda Allah yayi ma annabawa umurni da shi. Umurni iri ɗaya ne, umurnin da Allah yayi ma annabawa, Allah yayi ma mu'minai irin wannan umurni. Menene umurnin? Aklul halal, cin halal, cin halal. Faqala ta'ala, Allah ya ce ya ayyuhar rusulu, ya ku taron annabawa, kulu min at-tayyiba, ku ci daga cikin abubuwa at-tayyiba, masu tsabta, masu tsarki, waɗanda suke halal. Saboda at-tayyib ana nufin al-halal, alhalal ake ce ma tayyib. Duk abu wanda yake halal to yana gina jiki kuma yana da albarka. Wa amalu saliha, sannan ku aikata kyakkyawa. Ƙarƙashin wannan aya malumai sun ce ashe cin halal da yin aiki na ƙwarai suna da alaka. Dan shi duk maci haram bai da kuzari wurin ibada. Duk wanda haram ne mu'amalarsa gabaci ɗaya, to za ku ganin maciya haram ba su da fawa wurin bautan Allah, saboda ba su samun ransu yana da tsafta lokacin yin ibada. Dan shi Allah ta'ala ya gwama cin halal da kuma ibada, wa amalu saliha. Wa qala ta'ala, Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kun kai imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga cikin abubuwa daɗaɗa na halal wanda mun ka arzuta ku. Ku ci duk abun da yake da daɗi wanda yake halal, ma razaqnakum. Kun ga umurni ɗaya ne, ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibat, ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibat. Sannan summa zakara rajul, annabi ya ambata labarin wani mutum ga sahabbai, yana so ya nuna mun haɗarin haramun da matsayin halal wurin bautan Allah. Yutilu safar, na farko dai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wannan mutum mai tsawaita balaguro ne. Kun san addu'ar mai balaguro yana cikin abubuwa ko lokuta wanda ake karɓan addu'ar mumini ko bawa lokacin balaguro. In kana cikin balaguro ka yawaita addu'a. To amma akwai abun da ke hana karɓar addu'a, mawane na daga cikin su, wannan hadisi zai bayyana muna. Na farko yutilu safar, ash'atha, annabi ya ce gashin kansa ya yawa, agbara, jikinsa ya yi kura saboda ya wahala cikin tahiya, ya muddu yadaihi ila sama, ya mika hannuwansa sama, ya rabbi, yana ce ya Allah, ya'ani yana addu'a, agaji yake nema, ya rabbi, ya rabbi. Amma annabi ya ce wa mat'amuhu haram, abincinsa haramun ne, wa malbasuhu wa mashrabuhu haram, abin shansa kuma haramun ne, wa malbasuhu, tufafinsa haramun ne, wa guziya, ya ginu ko an gina shi, in ma ya gina kanshi da cin haram, ko yaro ne wanda iyayensa sun ka gina shi bil haram. Sai annabi ya ce masahabbai fa anna yustajabu lahu, ta yaya Allah zai karɓa masa? Wajibi ne duk abin da za ka ci ka yi bincike, halal ne, ta wace hanya ka same shi, ka ƙwato ne, damfara ce, darga ce, asalin aikin halal ne ko haram. Na biyu, abun da za ka sha, in ruwa ne, in ji ne, in sola ne, ka yi bincike, tambayi kanka, tunda Allah ya fi ka sanin hanyar da ka samu shi, haram ne ko halal. Tufafin da kake saye da shi, ka tambayi kanka, wanga complete ta wace hanya na same su? Jikinka da kake gani yana kyalkyali, ta wace hanya ya samu wannan hoto?
Wajibi ne ga duk wani mai hankali ya binciki rayuwarsa, ya binciki rayuwarsa. Kun ga abu biyu ɗan adam ya kamata ya kula da su: zuciyarsa da abun da ke shiga bakinsa. Zuciya da abun da yake ci yake sha. Zuciya ta zamo salima, ba munafika ba. Inna Allaha tayyib la yaqbalu illa tayyib. Tayyib, za ka tsabtace jikinka ne, zuciyarka da kuma zahirinka. To mu mun yi yawan kulawa da zahirinmu. So da dama mutum na son zahirinsa, masha Allah, amma zuciyarsa yana cike da abubuwa, amrad. Akwai munafinci, akwai shirka, akwai bid'a, babbar cuta, akwai mardul hasad, akwai albughd, kiyayya, kyama. Duk wanda ya kamu da waɗannan cutuka, to malam, duk abun da yake yi Allah baya karɓa, saboda zuciyarsa tana da matsaloli, sai mutum ya wanke. Sannan abun da mutum yake ci, yau sau da dama babu ruwanmu da mi, ta wace hanya mun ka samu kuɗi, ta wace hanya muke kashewa. Wani duk rayuwarsa darga ce, wani duk rayuwarsa ƙwace ne, wani duk rayuwarsa kokayin yake saida, ƙwaya ta maye da kini na avortement, na kawar da ciki, kuma yana saida ma ƙananan 'yan mata. Duk wanda ta ɗauki ciki shine réseau. Wani likita ne kawai zub da ciki cikinsa yake rayuwa. Da an ɗauko ciki, da an tuntuɓe sa, ya ba da farashi jika 200 ne, su ce ba damuwa, a biya ya kawar da ciki. Me zai ce ma Allah? Cikin wannan dukiya yake rayuwa. Wani kuma cikin sata, baba ya aje kuɗi a sata. In an yi tambaya, in an ce wane ne, ya yi ta kuka, ya ce an yi mai ƙarya. Kaga tun tashin mutum, mutum ya gyara tarbiyyarsa. Cin haramun musiba ne. Allah ya kare mu. Rawahu Muslim. الحديث العاشر، hadisi wayanta, عن أبي هريرة رضي الله عنه, i filla ga fun Aba Hurayra ga, قال, a ne, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Irkoy diya ne, إن الله طيب، إن الله تعالى طيب, Irkoy kaŋ jar koy hananante no, لا يقبل إلا طيبا, a si ta kala haŋ kaŋ ga hanan, sanney da goyey ra. وإن الله أمر المؤمنين, Irkoy na cimandikoy yaamar, بما أمر به المرسلين, da waŋ kaŋ a na diyawey yaamar da. Yaamar ya iri follonka. فقال تعالى, Irkoy ne, يا أيها الرسل, he araŋ diyawey, كلوا من الطيبات, araŋ ma ŋwa hari kaaney, hari halaley, واعملوا صالحا, araŋ ma goy hanno goy. Halal ŋwaayaŋ nga nda goy hanno, i go kor ga care ga no. قال تعالى, Irkoy ne, يا أيها الذين آمنوا, he araŋ kaŋ cimandi Irkoy, كلوا من طيبات ما رزقناكم, araŋ ma ŋwa hari kaaney, hari halalantey kaŋ iri na araŋ arzakandi. Ni di i na diyawey yaamar da halal ŋwaayaŋ, ya no i na muminey yaamar da halal ŋwaayaŋ. Wo-din banda no Irkoy diya, ثم ذكر الرجل, a na alboro fo filla sahaabey se da al'umma kulu se. I jina يطيل السفر, albora ga naarumay kuukandi, boro no kaŋ ga naaru gumo. A go sanday ra, naarumay ra, i ga zici da boro na Irkoy ŋwaaray, Irkoy ma jaabi. To, boro wane naaruma ga ku, naaruma sanday go a ra, أشعث أغبر, boŋ hamno zoobu, gaahamo kusa, taabi ma ga da sakulla. Annabi ne, يمد يديه إلى السماء, a na nga kambey salle beene, danga da boro ga Irkoy ŋwaaray mate kaŋ ni ga ni kambey sambu nd'a. A go ga ne, يا رب، يا رب, he Irkoy, ya ay Koyo, a go ga Irkoy ce. Amma Annabi ne, ومطعمه حرام, a ŋwaayaŋ haro haram no, ومشربه حرام, a haŋyaŋ haro haramun no, وملبسه حرام, a bankaara, a darba haramun no, وغذي بالحرام, a cina nda haram. Gaahamo naasu, gaahamo yuttu da haram. Gaaham yaŋ go no kaŋ si naasu. Ma i asalo, za kaajey, za londa, i kulu i n'i cina nda haram no. Boro yaŋ go no kaŋ manti i ga naasu no. I ga ŋwa haram, amma gaahamey ga faabu. To, a kulu ga furo a ra. Imma baabey no na tarbiya nda haram, wala bumbo goyo kaŋ ra a go mu'amaley no haram. Ifo no ganji duwaawo Irkoy ma ta? Haramu. Annabi ne, فأنى يستجاب له, mate no i ga te ga jaabi a se? Hadiisa wo a g'iri humburandi, a g'iri cabe mo kaŋ haram a ga boro ganji da boro ŋwaaray Irkoy ma ta.
Boro kulu ma nga kambe goyo guna, boro kulu ma nga goyo guna. Goy yaŋ go no kaŋ i wane usuley haram yaŋ no, danga kwaaya neera yaŋ, cini, yaamey din kaŋ ga boro suwandi, boro kulu kaŋ a fatawci no, to hadiisa wo go salaŋ a boŋ no. A ma tuubi ga barmay goyo din, boro kaŋ comprimé no a ga neera kaŋ i ga gunda munda, kaŋ wo-din ra no a na arzaka margu, to a ma bay kaŋ hadiisa go salaŋ a boŋ. Wala boro kaŋ go goy nangu kaŋ i ga kale-kale, PMU Niger, loto no nga go ga dumbu borey se, a goyo tuusha haram no, a banando haram, da a cina a ra haram no, da a na complet a ra haram no, da a na hari yeeno haŋ a ra haram no, da a ŋwa a ra hawru haram no, waykuuray nooru, da ziimataray nooru, da hansi fatawci neerayaŋ, hansi neerayaŋ, a nooro haram no, da goy kulu kaŋ asulo halal no, kambe goy kaŋ asulo menuisier no, peinture daŋyaŋ no, cinariyaŋ no, asulo halal no, amma goyo ra zamba kaŋ boro ga daŋ, to haram furo boro se a ra. Da gomnati goyteerey, retardey kaŋ boro ga te, haw ga teeyaŋ, to heurey din kaŋ boro muray ni te retard, heura din nooro haram furo boro banando ra, haw ga teeyaŋ. Irkoy subhanahu wa ta'ala a m'iri batu, ya no boro kulu ma kookari a ma nga mu'amala hanse, kaŋ ga naŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma jaaba a se a wane gaararay. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.